Azzalumai, mun zalunci kanmu. To haka abin ya zo musu malam, suna ji suna gani, kuma lokaci ya ƙure, kuma lokaci ya ƙure. Waɗannan mutane da Allah ya ba da labarinsu a Suratul Anbiya, wa kam qasamna min qaryatin.
قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Falamma ahassu ba'sana idza hum minha yarkudun.
أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
La tarkudu warji'u.
وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Kun ji ko? Fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin.
حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin, Allah ya ce alƙaryu nawa muka halakar da su. Kanat zalimatan, wadda alƙaryu ne da sun kasance azzalumai, mutanen alƙaryan sun kasance azzalumai. Wa ansha'na ba'daha qauman akarin. Allah ce bayan mun halakar da su, Allah ce kuma muka halicci sabbi. Falamma ahassu ba'sana, Allah ce lokacin da suka ankara suka tsinkayi azabar mu. Falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka tsinkayi azabar mu, Allah ce idahum minha yarkudun. Allah ce sai suka fita da gudu. Allah ce la tarkudu warji'u, kar ku gudu ku dawo ila ma utriftum fihi, zuwa ga abin da aka ni'imtar da ku na rayuwar duniya. Ka dawo ofis ɗin, ka dawo shagonka, zo ka zauna a cikin dukiyarka. Wa masakinikum, ku dawo gidajenku, la'allakum tus'alun, don za a muku tambaya akai. Qalu ya wailana, sai suka ce kai tonmu da damar mu, inna kunna zalimin, mun zalunci kanmu. Fama zalat tilka da'awahum, Allah ce ba su gushe ba, wannan ita ce da'awarsu, suna mun cuci kanmu, mun zalunci kanmu, hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Allah ce har sai da suka zama girbabbu matattu, sai da kowa ya yanki jiki ya faɗi ya mutu, an halakar da shi. Allah ya ce suna cewa mun zalunci kanmu. So lokacin da da su tsinkayo azabar, gaya musu da ai? Ba gaya musu da ai ba. Saboda haka yadda kake rayuwa, kar ka yaudari kanka, baka san yaushe abin zai faru ba. Sai lokacin da ka samu matsalan spinal cord ne zaka ce zaka tuba? Idan motan za ta faɗi da kai, Allah ya sauwaƙe, spinal cord ɗinkan ya fashe ko ya tsinke, gaya maka da ai? To Allah cewa yake da yawa da yawa suna cikin kafircinsu da shashancinsu, kawai sai suka ji mu kwatsam. Lokacin da suka ji mu kwatsam ɗin, sai suka yi yunkurin su gyara. Allah ce lokacin da suka so su gyara kuma lokaci ya ƙure. Lokaci ya ƙure. Lokacin da suka so su gyaran, lokaci ya ƙure. Walau tara idh fuzi'u.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم
Allahu akbar. Wa hila bainahum wa bain ma yashtahuna. Allahu akbar.
كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Allah ya ce walau tara idh fuzi'u, da zaka ga lokacin da suka firgice, sun ga mala'ikan mutuwa, suka firgice, an busa kahon tashin alkiyama. Allah ya ce wa ukizu min makanin qaribi. Allah ce an damƙe su a kurkusa. A mala'ikan mutuwa ya zo kan aika zo kusa, tashin alkiyama ya zo kan aika zo kusa. Wa ukizu min makanin qarib wa qalu amanna bihi. Allah ya ce a lokacin sai su ce mun yi imani da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu amanna bihi alqur'ani, mun yi imani da alqur'ani. Allah ya ce wa anna lahumut tanawush, at-tanawush bi ma'ana at-tanawul, Min makanin ba'id. Allah ce ya da a yi su iya taɓo imani, ya da a yi su iya imani daga waje mai nisa? An kusa shiga kabari, ina kuma za a ɗauko imani a duniya? Waƙad kafaru bihi min qablu. Allah ce sun kafirce da Alƙur'ani, sun kafirce wa manzon Allah kafin wannan lokacin. Wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id, suka dinga jefa maganganu na shaci faɗi. Wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Allah ce to an sha makanci tsakaninsu da abin da suke sha'awa yanzu. Yanzu suna so su yi imani. Allah ya ce an sha makance, ba dama. Kama fu'ila bi ashiyaihim, kamar yadda aka yi da ire-irensu a baya. Ba Fir'auna ma haka ba? Sai da ya ga danjan ta kama, sai ya ce amantu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila. Ya ce na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila. Ya ga abu bai canza ba, ya ce wa ana minal muslimin. Allah ya ce mishi al'ana. Allah ya ce sai yanzu, sai yanzu. To kar ka yi wasa da dama, kar ka yi wasa da dama. In ka samu dama na ka tashi ka yi ƙiyamun laili, ka yi. Akwai lokacin da za ka yi baccin da ko an tashe ka ba za ka tashi ba. In ka samu daman yin azumin nafilfili, ka yi. Idan rashin lafiya ya shigo, ba za ka iya ba. Idan ka samu dama na ka yi sadaka, ka yi taimako, ka gina masallatai, makarantu da ayyukan alkhairi, ka yi. Idan ma kuɗin bai ƙare ba, kai za ka tafi ka ba su. To amma wannan wata iya ha uzunun wa'iya. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.